أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. A dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga mafificin annabawa da manzanni, shine shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalan gidansa da sahabbansa maɗaukaka. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu a yau za mu ɗan yi takaitaccen bayani a cikin wani ɓangare daga cikin ilimin falaki, wanda insha Allahu za mu yi bayani akan yadda watannin musulunci da shekarar musulunci suke kamawa, da yadda kwanakinsu yake, da kuma yadda tsarin kamawarsu yake a cikin ilimin falaki. Sannan kuma insha Allahu za mu bayyana muku ranar da watan Ramadana zai kama, wanda yake fuskanto mu nan gaba kaɗan na wannan shekara na 1445. Wanda kuma insha Allahu za mu bayyana muku ranar da za a haifi watan, da kuma lokacin da za a ga watan bayan an haife shi, da kuma lokacin da watan zai faɗi bayan rana ta faɗi, da kuma lokutan da watan zai dinga samu a kullum yana faɗuwa har zuwa ƙarshen watan insha Allahu. Sannan kuma bayan haka za mu bayyana muku a wannan ranar da za a ga watan, ta wane ɓangare za a ga watan bayan rana ta faɗi a ɓangaren yamma. Za a ga watan ne a yamma maso kudu, ko kuma za a ga watan ne a yamma maso arewa, ko kuma a'a, za a ga watan ne a tsakiyar yamma? Wanda insha Allahu duka za mu bayyana muku akan haka, ta inda za a ga watan da kuma ta inda watan zai karkata a ɓangaren yamma. Sannan bayan haka insha Allahu kuma za mu bayyana muku yadda tsayuwar watan za ta kasance a wannan ranar. Sannan bayan haka insha Allahu kuma za mu bayyana muku yadda za ku san watan musulunci wanda zai yi kwana 29 da kuma watan musulunci wanda zai yi kwana 30. Sannan kuma bayan haka insha Allahu za mu bayyana muku a duk za mu bayyana muku a dalilin da yasa a duk ƙarshen watan musulunci wata yake ɓuya na dare ɗaya, sannan ya bayyana a matsayin sabon jinjirin wata, ko kuma yake ɓuya na dare biyu, sannan ya bayyana a matsayin sabon jinjirin wata. Sannan bayan haka insha Allahu kuma za mu bayyana muku dalilin da yasa daga ranar da aka haifi wata haskensa yake ƙaruwa har zuwa ya cika haskensa, shine ranar 14 ga wata, wanda kuma daga ranar 15 ga wata haskensa zai fara raguwa, haskensa zai fara raguwa har zuwa haskensa ya koma kamar yadda haskensa ya fara ƙaruwa a farkonsa. Kuma insha Allahu za mu bayyana muku a lokuta guda biyu wanda rana da wata suke yin kusufi, ma'ana suke yin rashin lafiya a cikin waɗannan lokuta guda biyu, wanda insha Allahu duka za mu yi bayani akan haka. Sannan kuma insha Allahu za mu bayyana muku yadda tsarin tafiyar rana da wata suke a cikin wannan da'ira ta falakin burujai, wanda insha Allahu duka za mu yi bayani akan haka. Amma insha Allahu kafin mu shiga karatu, za mu ɗan yi takaitaccen bayani akan abin da ya shafi rana da wata. A rana da wata su ne taurari guda biyu waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya su mafi girma, wanda muke tasirantuwa da su a cikin wannan duniyar da muke cikinta. Sannan kuma a baya ga haska mana duniya da suke yi a kullum, rana da wata suna da wani ɗimbin sinadarai wanda mutane da dabbobi da tsirrai suke amfani da shi. A bincike na kimiyya ya tabbatar da cewa lalle hasken rana da zafinta yana matuƙar amfani a jikin ɗan adam da dabbobi da kuma tsirrai. Wanda insha Allahu idan Allah ya ara mana lokaci za mu yi bayani akan waɗannan sinadarai da kuma amfanin da suke da su a jikin ɗan adam da dabbobi da kuma tsirrai. Wanda insha Allahu za mu yi karatu akan haka.
Sannan kuma rana da wata sun kasance mutane suna motsi ne da motsin da rana take yi. Mutane suna motsi ne da motsin da rana take yi. Idan muka ɗauki misali, za mu ga cewa daga lokacin da hasken rana ya bayyana na alfijir a ɓangaren gabas, za mu ga mutane da suna bacci, za mu ga mutane sun falka daga bacci, wanda daga wannan lokacin rana ta fito, za mu ga mutane sun fito daga cikin gidajensu wanda za su je neman abinci, wanda lokacin da rana ta zo tsakiyar sama, za mu ga mutane sun a lokacin ana cikin hada-hada, wanda lokacin da rana kuma ta gangara ta je faɗuwa, za mu ga mutane kowa na daga cikin mutane suna ƙoƙari su koma gidajensu, wanda daga lokacin da aka ce rana ta faɗi, dare ya yi, wanda za mu ga kuma mutane suna shiga bacci. Wanda kuma wannan shi yake nuna maka a lalle Allah Subhanahu wata'ala ya sanya rana da wata domin su zama su ne mafi tasirantuwa da mu a cikin wannan duniyar, wanda hatta da motsin da mutane suke yi, suna motsi ne da tafiyar da rana da wata suke yi. Sannan kuma shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah Subhanahu wata'ala. Sannan kuma bayan haka, rana da wata su ne taurari guda biyu waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya jingina dukkan lokutan ibadanmu da su. Wanda a cikin shika-shikan musulunci guda biyar, idan muka cire kalmar shahada, duka huɗun da suka rage sun jingina ne da tafiyar da rana da wata suke yi. A cikin waɗannan shika-shikan musulunci guda huɗu, uku daga cikinsu sun jingina ne da tafiyar da wata yake yi daga gabas zuwa yamma. Wanda kuma daga cikin waɗannan shika-shikan musulunci ɗin guda uku wanda na ambata yanzu, wanda za mu iya cewa azumi da kuma zakka da hajji, dukansu sun jingina ne da tafiyar da wata yake yi a da'irar sama. Sai kuma sallah da ta rage. Sallah kuma ita ce wadda a rana, yawwa, sallah kuma ita ce wadda ta jingina da tafiyar da rana take yi, wanda daga lokacin da rana ta fito daga gabas zuwa ta faɗi yamma, wanda dukan lokutan sallah sun ta'allaka ne, sun jingina ne da tafiyar da rana take yi daga lokacin da ta fito daga ɓangaren gabas zuwa ta faɗi yamma. Kafin zuwan agogo, mutanen da sun kasance suna sanin lokutan sallar su da tafiyar da rana take yi a da'irar sama, wanda sun kasance suna sanin lokacin sallar asuba daga lokacin da wannan hasken rana, daga lokacin da wannan burbushi na hasken rana a lokacin da rana take ƙasan duniya, daga lokacin da wannan burbushin haskenta ya bayyana a gabas, da wannan lokaci ne mutanen da suke sanin lokacin sallar asuba. Wanda kuma sun kasance suna sanin lokacin sallar azahar daga lokacin da rana ta zo wasaɗin sama'i, ta zo daidai tsakiyar sama, wanda ta ɗan karkata, wanda da wannan lokacin kuma suke sanin lokacin sallar azahar yayi. Wanda sun kasance kuma suna sanin lokacin sallar la'asar daga lokacin da rana ta gangara ta ci rabin tafiyarta na ɓangaren yamma, ta ci rabin tafiyarta daga ɓangaren yamma, wanda daga wannan lokaci suke sanin lokacin sallar la'asar yayi. Wanda haka suna sanin lokacin sallar magariba daga lokacin da rana ta faɗi, wanda da wannan lokacin ne mutanen da suke sanin lokacin sallar magariba yayi. Wanda kuma suna sanin lokacin sallar isha'i daga lokacin da rana ta faɗi, haskenta ya ɓata, wanda ake ce masa haskenta na shafaqul awwal ya ɓata, jan wannan hasken ya ɓata, sannan kuma a shafaqul thani shi ma ya zo ya ɓata, taurari suka bayyana a sama. Daga wannan lokaci mutanen da suke sanin lokacin sallar isha'i yayi. Ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Isra'i aya ta 78 in ban manta ba. Allah Subhanahu wata'ala yana gaya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashuda. Allah Subhanahu wata'ala yana gaya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya tsaida sallah a lokacin da rana ta karkata zuwa duhun dare da lokacin fitar alfijir.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle sallar alfijir ko kuma lalle sallar asuba ta kasance a ba halartawa. To idan muka diba kuma cewa akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa aqwali'u thalathatu wal gawaribu thalathatu, ma'ana masu hudowa daga gabas su uku ne, sannan ko masu faɗuwa daga yamma su uku ne. Wanda insha Allahu za mu zo mu yi bayani akan wannan hadisin, wanda a cikin wannan hadisin da wannan ayar da muka kawo su ne wanda za su fitar muna da wata natija ta sanin lokutan sallah insha Allahu. A sannan kuma dalilin da yasa muke ganin lokutan sallah suna canzawa na ɓangarorin duniya ga baki ɗaya, wanda za mu ga cewa lokutan sallah suna sassaɓawa na ƙasashe daban-daban, hatta ma a cikin ƙasar da muke, wanda za mu ga lokutan sallah suna caccanzawa. Wannan kuma yana faruwa ne dalilin caccanzawa da rana take yi, wanda daga fitowar ta ɓangaren gabas zuwa ta faɗi ɓangaren yamma. Akwai wata kalar tafiya da rana take yi, wanda wannan kalar tafiyar da take yi shi yake bayyana mana ƙaruwar dare, ma'ana ƙaruwar wuni da kuma raguwar dare da kuma ƙaruwar dare da kuma raguwar wuni. Misali, rana tana tafiya ne akan burje 12. Akwai cikinsu akwai waɗanda burje guda biyu wanda ake ce ma a waɗannan idan rana ta hau kansu, wannan burje ne na itidalaini, ma'ana tana daidaita. A wannan ranar zaka samu dukkan duniya ga baki ɗaya rana idan ta fito akan wannan ɗigo wannan burji, wanda zaka samu a dukkan duniya zai zama awoyin dare da na wuni za su zama dukansu awa 12 ne, babu wanda ya fi wani. Daga lokacin da rana ta hau kan wannan ɗigo ta fara tafiya, wanda zuwa ta karkata ɓangaren, ma'ana za ta fito a tsakiyar gabas. Tsakiyar gabas ɗin nan kuma za ta fito a kan wannan ɗigo na wannan buruji na Himlu, wanda kuma za ta fara tafiya daga tsakiyar gabas har zuwa ta je ƙarshen burujin Jauza'a, wanda kuma daga nan ta canye wa'annan buruje uku, wanda daga lokacin da rana ta hau kan wannan buruji na Himlu, wanda daga lokacin kuma wuni zai fara ƙaruwa har zuwa rana ta je ƙarshen burujin Jauza'a, wuni ya gama ƙaruwa, kuma daga lokacin shi kuma dare ya ragu. Ma'ana daga lokacin da rana ta hau kan wannan buruji na Himlu tana tafiya, wuni yana ƙaruwa, dare yana raguwa. Amma saɓanin ƙasashen da suke ɓangaren arewa, saɓanin ƙasashen da suke gabas maso arewa, su a wannan lokacin wuni ya fi dare tsayi. Saɓanin mutanen kuma da suke ɓangaren gabas, ƙasashen da suke ɓangaren gabas maso kudu, su kuma a lokacin zai baka dare ya fi tsayi, wuni ya fi abin da wuni ya zama gajere. Sai kuma zuwa rana ta dawo kan burujin Mizanu. Daga lokacin da rana ta dawo kan burujin Mizanu a tsakiyar gabas, wanda kuma daga wannan za ta fara tafiya a zuwa kuma ƙarshen burujin Jadayu, wanda daga wannan lokacin kuma dare wuni ya fi tsayi a ɓangaren ƙasashen da suke a ɓangaren gabas maso kudu. Haka kuma zuwa ta sake dawowa a kuma kan burujin Hutu, shine kuma zai bayyana a tsakiyar gabas, wanda shi ma a wannan lokacin ya zama ta hau kan burujin a Himlu, zai zama cewa wa'annan burujai guda biyu wanda su ne itidalaini, ma'ana Himlu da Mizanu, sai kuma inqilabaini, ma'ana wanda take juyowa a kansu, shine daga ɓangaren burujin a Jadayu zuwa kuma ɓangaren burujin Sirɗanu, wanda insha Allahu duka za mu yi bayani a kan haka insha Allahu. A game da wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a dawali'u thalathatu wal gawaribu thalathatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu hudowa daga gabas su uku ne, sannan kuma masu faɗuwa daga yamma su uku ne. A hasken rana akwai wata tafiya da hasken rana yake yi wanda ƙarfin haskenta ɗin ba zai wuce munzila guda uku ba, wanda yana bayyana ne, ƙarfin hasken rana yana bayyana ne akan munzila guda uku, wanda shi yake nuna maka cewa duk wani tauraro da yake a cikin wannan da'ira Na wannan munzila ɗin ya samu daraja 15 tsakanin shi da shi da rana, to wannan tauraro ba zai ganu ba a da'irar sama a wannan lokaci. Wanda insha Allahu kamar yadda zan yi bayani akan haka. Idan muka lura cewa kamar yadda za mu ga cewa a game da lokacin da sallah asuba yake faruwa shine wanda idan muka lura za mu ga cewa akwai munziloli guda uku. Alal misali, za mu ga akwai munzilar, gashi munzilar Nuɗuha, ga munzilar Buɗainu, ga munzilar Surayya. Sai mu ga cewa ga rana tana kan munzilar Surayya. To a lokacin da hasken rana zai bayyana a ɓangaren gabas, wanda kuma daga shi ne za a ga lokacin fitar alfijir, shine lokacin da hasken rana ya kai iya nisansa akan wannan munzila ta Nuɗuha. Kuma wannan munzila ta Nuɗuha akan shi ne alfijir zai keto, wanda daga wannan lokaci bayan alfijir ya keto, an yi sallar asuba, kafin rana ta keto kuma za mu ga idan wannan munzilar Buɗainu ita kuma ta zo kan wannan wajen, za mu ga cewa kuma a lokacin kuma za mu ga cewa jan hasken rana zai fito. Sai mu ga cewa kuma idan wannan munzilar Surayya ita ce za ta fito da hasken rana. Wanda kuma idan muka diba cewa wannan shine falaki, wannan shine falakin da rana take bi a da'irar sama, wanda hanyar da rana take bi take zagaye duniyar mu wadda muke cikinta. Wannan kuma ita ce duniyar mu wadda muke cikinta. Idan muka lura za mu ga misalin mutane mun kawo, wanda mutane ne a cikin wannan duniyar tamu gashi nan, wanda wannan kuma shine da'ira ta duniyar mu, wanda kuma wannan shine falakin rana wanda rana take bi a da'irar sama, wanda kuma take zagaye duniyar mu a kullum. Wanda idan muka lura cewa a shi wannan zane nan da muka ga akwai wani zane gashi nan, wanda wannan zanen shine wanda ya raba duniyar mu ta sama ta inda ake gani da kuma duniyar mu ta ƙasa ta inda ba a gani. Don haka duk wani abin da ya tsallako akan wannan zanen, to cikin duniyar mu za a gan shi. Duk wani abin da ya tsallako a cikin wannan zanen, duniyar mu za a gan shi. Sannan duk wani abu kuma da ya zama ya shiga a nan, ya faɗa a nan, ya wuce wannan layin, to zai zama wannan kuma ba za a gan shi a cikin duniyar mu ba. Wannan zanen shine ake ce ma zanen khatul istawa. Wannan zanen shine wanda ya raba duniyar mu ta sama wadda muke gani da kuma duniyar mu ta ƙasa wadda ba ma gani. Idan muka lura cewa a wannan shine ɓangaren mashriq, wannan shine ɓangaren maghrib, ma'ana wanda a wannan a ɓangaren nan mashriq, ɓangaren gabas, a nan dukkan taurari da sauransu suke fitowa. Wanda kuma za mu ga cewa a lokacin da gashi rana ta fito, gashi rana ta zo wasaɗin sama'i, ma'ana ta zo tsakiyar sama. To daga wannan lokaci ne za mu ce rana tana tsakiyar sama, sai ya zama cewa daga lokacin da ta karkata zuwa nan, sai ya zama cewa a lokacin sallar azahar ya zuwa rana ta zo nan wajen, za mu ce to lokacin sallar azahar ya yi, domin kamar da Allah subhanahu ta'ala yake cewa idan rana ta karkata, wannan shi yake nuna lokacin sallar azahar ya yi. Sai kuma lokacin da rana ta zo nan, shi yake nuna lokacin sallar la'asar ya yi, wanda kuma za mu ga cewa daga lokacin da rana ta zo nan zuwa ta zo nan, shi yake nuna sallar la'asar ya yi. Sai kuma lokacin da rana ta zo nan daidai ɓangaren yamma, wanda lokacin da rana ta zo ta faɗi a nan, faɗuwar rana a nan, wanda shi yake nuna kuma a lokacin sallar magariba ta yi. Sai kuma lokacin da rana ta zo nan, wanda kuma shi yake nuna a lokacin sallar isha'i ya yi. Domin lokacin da rana ta faɗi, kun ga ba za mu ganta a cikin duniyar mu ba, wanda za mu ga cewa a lokacin a rana ta riga ta faɗi, shi yake nuna sallar a magariba ya yi. Sai kuma lokacin da ta zo nan, shi yake nuna a lokacin sallar isha'i ya yi. Sannan kuma insha Allah a kamar waccan aya da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani, wanda nace muku aya ta 78. A ita wannan aya ta 78, idan muka ɗauke ta akan muna son mu tabbatar da lokutan sallah a kanta, wanda kuma insha Allah a mu'ujiza ta Alƙur'ani, wanda ita wannan aya ta 78 ɗin wadda Allah subhanahu ta'ala ya kawo a cikin suratul Isra'i, wanda ita ce take tabbatar da dukkan lokutan sallah, wanda insha Allah za mu yi bayani a nan gaba kaɗan. Kamar yadda muka sani cewa a ita rana A lokutan ita rana, dangane da tafiyar da take yi, lokutan fitarta yana caccanzawa da sauran ƙasashe na duniya, wanda za mu ga cewa a lokacin da ƙasashen da suke ɓangaren gabas, a lokacin da rana ta fito a wannan ƙasashe na ɓangaren gabas, a lokacin kuma za mu samu ɓangaren yamma, ƙasashen da suke ɓangaren yamma zai zama rana bata fito ba. Wanda idan muka lura cewa kamar idan muka ɗauki ɓangaren Saudiya, za mu ga cewa a bambancin fitar rana Najeriya da Saudiya akwai awa 2, wanda za mu ga cewa ɗulul baladi na Saudiya ga baki ɗaya za mu gan shi 39 ne. Ɗulul baladi na Saudiya ga baki ɗaya 39 ne, sai kuma ɗulul baladi na Najeriya shi kuma digiri 9 ne. A cikin digiri 39, idan muka cire 9, abinda zai bamu saura digiri 30. Digiri 30 kuma idan muka buga so huɗu, idan muka buga 30 so huɗu, abinda zai bamu 120. Wannan 120 su ne minti 120, wanda su ne awa 2, wanda shine yake nuna tsakanin Saudiya da Najeriya awa 2 ne tsakaninsu a wajen fitar rana. Domin idan Najeriya nan muna ƙarfe 4 na asuba, su kuma Saudiya a lokacin ƙarfe 6 ne rana ta fito. Idan kuma nan muna ƙarfe 8 na safe, su kuma a Saudiya a lokacin ƙarfe 10 ne. Idan kuma muna ƙarfe 12 ne na rana, a Saudiya kuma a can wajen kuma ƙarfe 2 ne na rana. Wanda hakan tana faruwa ne saɓanin caccanzawar rana da take yi daga ɓangaren fitowarta a ɓangaren gabas zuwa ta faɗa ɓangaren yamma a kan wannan zane na khaɗul istawa. Domin duk ƙasashen da suke kusa da wannan zanen, to sai ya zama cewa su ne wanda rana take fara fitowa a kansu, yana da saɓani wanda ƙasashen da su kuma ba sa kusa da wannan zanen. Saboda ita duniya dama an kasa ta yanki bakwai ce, aƙalim guda bakwai ne, saba'a, wanda kuma kowane aƙalim wanda akwai ɓangaren da rana idan ta fito, wanda kuma in ta fito akan aƙalimul awwal, wanda kuma a wancan aƙalimin sani wanda a lokacin bata fito ba. Misali, kamar yadda nake so a fahimta, misali mu ƙaddara mu ce wannan ita ce duniyarmu. To idan ya zama cewa a lokacin nan mutanen da suke nan, mutanen da suke da'irar wannan wajen, idan rana ta fito a nan wajen, to su za su ga rana, amma saɓanin mutanen da suke nan su ba za su ga rana ba har sai lokacin da rana ta zo a nan. Sai ko mutanen da su kuma suke nan su ma ba za su ganta ba har sai lokacin da ranar ta zo nan. Sai ko mutanen da suke nan su ma ba za su ganta ba har sai lokacin da ta zo. To haka rana take bi wayannan aƙalim ɗin guda bakwai wanda take zagaye duniya, wanda shi yasa za mu ga cewa a ko Najeriya da muke gani muna da bambanci na lokutan sallah, wanda za mu ga cewa a kamar Maiduguri, domin Maiduguri ita ce gabas, ita ce gabashin Najeriya, wanda za mu ga lokacin sallarta yana da bambanci da sauran state ɗin Najeriya kamar ɓangaren Lagos. Wanda idan muka diba za mu ga cewa kamar ɓangaren Lagos za mu ga cewa ita Maiduguri tana da ɗulil baladi na Maiduguri yana da daraja 13. Sai ɗulil baladi kuma na Lagos, in ban manta ba, kamar ko bakwai ne haka. Bakwai ina gani, eh, kamar bakwai ne haka. To a cikin 13, idan muka cire bakwai, kaga zai bamu shida. Idan muka buga shida sau huɗu, kaga abin da zai bamu minti 24. To sai muga tsakanin bambancin lokacin sallah a Maiduguri da Lagos, sai muga bambancin lokutan sallar su, za mu ga minti 24 ne. Za mu ga minti 24 ne lokacin sallah. Domin a lokacin da, yawa, minti 24. Domin a lokacin da rana za ta fito a ɓangaren Maiduguri, to ba lokacin ba ne kuma rana za ta fito a ɓangaren Lagos. Sakamakon yadda ni bayani caccanzawa da rana take yi wajen fitowarta. Wanda insha Allah duka dai wannan karatu a taƙaice ne. Wanda insha Allah dai duka za mu zo mu yi karatu akan haka. Kamar yadda za mu ga cewa kamar ranar 21, duk ranar 21 na duniya ga watan uku na kowace shekara, za mu ga cewa kamar mu da muke nan ɓangaren garin Abuja, za mu ga cewa a wannan rana, lokacin da rana za ta fito a kan tsakiyar duniya a kan wannan buruji na Himlu, Wanda akan wannan ɗigo wanda rana za ta fito a kansa, wanda kuma shi zai baka a wannan ranar dukkan duniya dare da wuni suna daidai, kowane yana da awa 12 biyu. Sai mu ga cewa mu a wannan ranar rana za ta fito a ƙarfe 6:30 da minti 8, wanda kuma bayan ta fito ƙarfe 6:30 da minti 8, wanda kuma za ta zo wasaɗin sama'i a ƙarfe 12:30 da minti 8, wanda kuma za ta faɗi a wannan ranar 6:30 da minti 8. Kun ga za mu ga fitowar ta ƙarfe 6:30 da minti 8, sannan kuma za ta zo wasaɗin sama'i, daidai center, tsakiyar sama, ta daidaita kafin ta yi zawali, shi ma zai baka 12:30 da minti 8. Kuma zuwa ta faɗi a wannan ranar, shi ma zai baka ƙarfe 6:30 da minti 8. To daga wannan ranar ne kuma wuni zai fara ƙaruwa. Kullum wuni yana ƙaruwa, kullum wuni yana ƙaruwa, har a samu wata 3. Daga an kai wata 3, wuni ya gama ƙaruwarsa, ya gama ƙaruwa akan dare, wanda a lokacin za ka iya samu wuni yana da ƙaruwa kusan minti 31 a ɓangaren Abuja, wanda kuma za ka samu dare shi kuma yana da raguwar minti 31, domin awowin dare ne wuni yake ci a cikinsu. Daga lokacin da rana ta hau akan wannan buruji na Himlu, akan wannan ɗigo na Himlu, zuwa ta je ƙarshen Jauza'a, shine zai baka ta ci daraja 90, zai baka kwana 90 kenan, wata 3. Wanda kuma daga wannan lokaci za ta hau kan wannan buruji na Inƙilabaini, na Inƙilab shine burujin Sirɗanu, wanda kuma za ta juyo daga ɓangaren ƙarshen arewa, ta juyo ta sake dawowa kuma tsakiyar gabas wata 3. Za ta ci Sirɗanu, za ta ci Usudu, za ta ci Sumbula, ta sake dawowa akan kuma tsakiyar gabas a nan wajen. To in ta dawo kuma daga lokacin za ta hau kan burujin Mizanu, akan wani ɗigo na Mizanu. Daga nan kuma za ta fara karkata a zuwa kuma ɓangaren kudu, tana fitowa. Idan ta fito yau akan wannan ɗigo, gobe akan wannan ɗigo za ta fito. Haka za ta ta nisa, za ta ta nisa, tana fitowa har ta je ƙarshen kudu. Daga lokacin kuma ta ci Mizanu, ta ci Aƙarabu, ta ci Ƙausu. Daga lokacin kuma sai ya zama kuma za ta juyo akan kuma burujin Jadayu Inƙilabaini. Wannan buruji in ta juyo a kansa kuma sai ta ci Jadayu, za ta ci kuma Dalu, za ta ci Hutu, ta sake dawowa tsakiyar duniya. To haka tsarin yake tafiya, haka tsarin caccanzawar rana yake daga ɓangaren gabas maso arewa da kuma ɓangaren gabas maso kudu. Wanda insha Allahu kamar da na bayani a wannan ranar, wanda ni bayani cewa a rana za ta fito a ɓangaren Abuja, rana za ta fito ƙarfe 6:30 da minti 8, sannan kuma zuwa ƙarfe 12 da rabi da minti 8 za ta zo tsakiyar sama, sannan kuma ƙarfe 6:30 da minti 8 a wannan lokacin rana kuma za ta faɗi. Wanda shi kuma a garin Maiduguri, wanda a wannan rana, ranar da rana za ta hau kan burujin Himlu, wanda su kuma a lokacin rana za ta fito ƙarfe 6, a ƙarfe 6 da kwata za ta fito a wannan ranar, wanda kuma za ta zo kuma tsakiyar sama a ƙarfe 12 da kwata, wanda kuma za ta faɗi a wannan ranar ƙarfe 6 da kwata a garin Maiduguri. Wanda sai kuma a garin Lagos, su kuma a garin Lagos a wannan rana, ranar da rana ta hau kan burujin Himlu, wanda kuma a wannan ranar rana za ta fito ƙarfe 6:54. Kun ga saɓanin garin da yake ɓangaren gabas da garin da yake ɓangaren a yamma maso kudu, za ku ga cewa fitowar ranar su daban, domin kun ga garin da yake ɓangaren gabas sak, za mu ga cewa rana za ta fito da sauri, saɓanin garin da yake ɓangaren a yamma. Sannan ko ƙasashen ma, ko ƙasashen duniya ga baki ɗaya, duk garin da ya fi, duk ƙasar da ta fi ɗulil badal ɗinta, ma'ana tsayin wannan ƙasar idan ya fi darajar wannan ƙasar, idan ta fi na wannan ƙasar, to wannan ƙasar ita ce take gabashin katul istawa. Ita kuma wannan ƙasar wadda take da ƙarancin wanda ya fi yawa, ita ce take gabashin katul istawa, ma'ana ɓangaren gabas. Ƙasar da kuma bata kai wannan ƙasar yawan digiri ba, ita kuma ita ce kuma take ɓangaren yamma. Misali, kamar yadda na kawo ce ɗudul baladi na Makka yana da digiri 39, na Najeriya kuma yana da kuma digiri 9. To kun ga ai za mu ga cewa Saudiya ita ce gabashin Najeriya, Najeriya kuma ita ce yammacin abin nan yamma. Yawa, insha Allahu. Sannan kuma kamar yadda nace, a garin Lagos rana za ta fito ƙarfe 6 da minti 54, Sannan kuma za ta zo tsakiyar sama kafin ta yi zawali 12 da minti 54. Sannan kuma za ta faɗi a ɓangaren yamma a wannan ranar a ƙarfe 6 da minti 54. Wanda duka idan kuka auna wa'annan awoyin, da lokacin da rana za ta fito a Abuja, da lokacin da za ta faɗi, da lokacin da rana za ta fito a garin Maiduguri, da lokacin da za ta faɗi, da lokacin da rana za ta fito a garin Lagos, da lokacin da za ta faɗi, idan muka diba ga baki ɗaya, za mu ga baki ɗinsu awa 12 ne. Dare na da awa 12, rana na da awa 12. To idan kuma muna son mu san cewa a lokacin da rana kuma ta hau kan wannan burji na Sirɗanu, a lokacin da rana za ta hau kan wannan burji na Sirɗanu, bayan ta fara tun daga ɓangaren Himlu ta je har zuwa ƙarshe, wanda kuma daga wannan lokaci za ta jiyo akan wannan burji na Sirɗanu, wanda kuma daga wannan lokaci rana za ta jiyo, wanda zai zama a wannan lokaci a rana za ta fito a garin Abuja a ƙarfe 6 da minti 17, sai ya zama kuma a wannan ranar dai tana kan burjin Sirɗanu, wanda shine zai baka 21 ga watan 6 na Bature. 21 ga watan 6 shine zai baka cewa a wannan ranar rana za ta fito a garin Abuja ƙarfe 6 da minti 17, sannan kuma za ta zo wasaɗin sama'i a ƙarfe 12 da rabi da minti 3, sannan kuma za ta faɗi a wannan ranar, sannan kuma za ta faɗi a wannan ranar 12, za ta faɗi a wannan ranar ƙarfe 6 da rabi da minti 3 za ta faɗi a wannan ranar. Sannan idan muka lura, za mu ga cewa su kuma a garin Maiduguri, za mu ga cewa a garin Maiduguri a wannan ranar, ranar da rana take kan burjin Insirɗanu, wanda kuma a wannan ranar rana za ta fito ƙarfe 5 da minti 50, wanda kuma za ta zo wasaɗa sama'i ƙarfe 12 da minti 9, wanda kuma za ta faɗi a wannan ranar ƙarfe 6 da rabi da minti 1, wanda kuma a garin Lagos kuma, wanda rana kuma a wannan rana ta 21 ga watan 6 za ta fito ƙarfe 6 da rabi da minti 7, wanda kuma za ta zo tsakiyar sama kafin ta yi zawali ta daidaita, wanda za ta zo tsakiyar sama ƙarfe 12 da minti 48, wanda kuma za ta faɗi a ƙarfe 7 daidai. Wanda kuma daga lokacin da rana ta hau kan burjin Jadayu, daga lokacin da rana ta hau kan burjin Jadayu, shine wanda dare zai fara ƙaruwa a wannan ranar, wanda za mu ga cewa a rana za ta fito a garin Abuja, wanda za mu ga za ta fito ƙarfe 6 da 45, wanda kuma a ƙarfe 6 da minti 45 wanda za ta fito, wanda kuma za ta zo a tsakiyar sama 12 da 28, wanda kuma za ta zo ta faɗi a wannan ranar, za ta faɗi a wannan ranar ƙarfe 6 da minti 29. Wanda kuma a lokacin da a garin Maiduguri kuma, wanda kuma a wannan ranar rana za ta fito ƙarfe 6 da minti 27, wanda kuma za ta zo tsakiyar sama ƙarfe 12 da minti 6, wanda kuma za ta faɗi a ƙarfe 5 da minti 46. Za ta faɗi ƙarfe 5 da minti 46. Sannan kuma a ɓangaren Lagos, wanda rana za ta fito a ƙarfe 6 da minti 56, wanda kuma za ta zo tsakiyar duniya ƙarfe 12 da minti 45, wanda kuma za ta faɗi a wannan rana a ƙarfe 6 da rabi da minti 5 insha Allahu. Wanda duka lokutan da rana take fitowa, wanda kamar yadda ni bayani cewa a daga lokacin da rana ta fito a ɓangaren gabas akan burjin Himlu, wanda daga wannan lokaci wuni zai dinga ƙaruwa har zuwa ta je ƙarshen burjin Jauza'a. Lokacin da ta je burjin Jauza'a, sannan kuma wuni zai fara raguwa, wuni zai fara raguwa har zuwa kuma wuni ya zo ya daidaita da dare, ma'ana awoyin wuni su zo su daidaita da dare. Daga nan kuma idan ta hau kan burjin a Mizanu, daga nan kuma dare zai fara ƙaruwa har zuwa kuma ta je ƙarshen burjin Jadayu. Daga nan kuma za ta juyo, daga nan kuma shi kuma dare zai fara raguwa, wuni yana daidaituwa har zuwa kuma ta zo a ƙarshen burjin Hutu, wanda kuma daga wannan lokacin zai zama awa 12 biyu. Wanda insha Allah duka a karatuttukanmu wanda za mu yi, za mu kawo karatu yadda rana a kullum a sakan nawa ko minti nawa rana take ƙaruwa a kullum, wanda insha Allah kowane burji da kuma yadda yin tsarin yadda rana take tafiya, insha Allah duka za mu zo mu bayyana. Kamar yadda za mu kawo misali a kan ranar 21 ga watan 3, a lokacin da rana za ta fito ƙarfe 6:30 da minti 8. Idan muna son mu san cewa a wannan rana da wane lokaci ne ya halatta a yi sallar azahar, wanda insha Allahu kamar yadda muka kawo cewa Allah subhanahu wata'ala ya kawo a wannan aya a cikin suratul Isra'i a aya ta 78, wanda kuma insha Allahu a kanta ne za mu buga misali, wanda ita wannan aya ita ce wadda take ɗauke da dukkan lokutan sallah insha Allahu kamar yadda za mu yi bayani. A wannan rana wadda muka ce ranar 21 ga watan 3, wanda muka ce rana za ta fito ƙarfe 6 da minti 38, za ta fito ƙarfe 6, za ta fito ƙarfe 6, za ta fito ƙarfe 6:30 da minti 8, wanda kuma mun ce za ta zo tsakiyar sama daidai ƙarfe 12:30 da minti 8. To idan muna son mu gane lokacin sallar azahar a wannan lokaci, to da Allah subhanahu ta'ala ya kawo wannan ayar ta 78, a cikin hikima ta Allah subhanahu wata'ala, wannan aya da nace a cikin suratul Isra'i aya ta 78, idan muka ɗauki wannan ayar adadin 78 da Allah ya kawo a kanta, idan muka ce to mu mai da shi a sakan, mu mai da shi sakan 78. Idan muka ce sakan 78, idan muka buga sau 12, ita wannan 12 da muka buga shine adadin haruffan Allahu la ilaha illallahu, wanda in ka lissafa zai baka harafi 12. Ko kuma idan muka ce daga lokacin da rana take daidai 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 tsakiyar duniya, daidai ƙasan duniya, daidai tsakiyar duniya ta ƙasa, idan muka ce a lokacin a yadda rana za ta je wasaɗin sama'i a ƙarfe 12:30 da minti 8, to haka ma a lokacin da ta zo nan shi ma zai zama 12 ne da rabi da minti, zai zama 12:30 da minti 8. Idan muka buga daga nan 12, daga nan 12:30 da minti 8 zuwa 12:30 da minti 8, daga 12:30 da minti 8 na dare zuwa 12 da minti, zuwa 12:30 da minti 8 na rana, abinda zai baka awa 12. Awa 12 zai baka. Idan muka buga sakan 78, idan muka buga shi so 12, abinda za mu samu, za mu samu sakan 936. Za mu samu sakan 936. Idan muka raba sakan 936, muka raba shi da 60, abinda zai bamu, zai bamu minti 15 da sakan 34. Zai bamu sakan 15, ina ba.
Yawwa, zai ba mu minti 15 da sakan 36. To tunda mun samu sakan 36, mu ƙaddara shi a matsayin minti 1, sai ya zama mun mai da shi ya zama muna da minti 16 a wannan ranar. Sai ya zama muna da minti 16. To minti 16 a lokacin na gaya muku daidai ƙarfe 12:30 da minti 8 rana za ta zo wasaɗin sama'i, ba ta yi zawali ba, amma tana tsakiyar sama kafin ta yi zawali, wanda zawalinta shine zai ba da lokacin sallar azahar ya kama. To shikenan, idan muka ce minti 16 ga minti 38, minti 16 ga minti 38, abinda zai bamu minti 54. To sai mu ce a wannan ranar lokacin sallah zai fara daga ƙarfe 12 da minti 54, wanda shine zai baka daidai nan wajen rana ta yi zawali, ma'ana ta gangara kenan, ta ɗan gangara. Domin daga lokacin da take daidai tsakiyar duniya, idan ka ƙara wannan minti 16n, to lokacin za ta dawo nan, kun ga ta ɗan gangara. Zai baka ƙarfe 12 da minti 54, wanda daga wannan lokacin ne lokacin sallar azahar zai fara. Daga wannan lokacin ne lokacin sallar azahar zai fara a wannan ranar. Sannan kuma idan muna son kuma mu gane ƙarshen lokacin sallar azahar a wannan lokaci, a wannan rana, idan muna son mu gane a ƙarshen sallar azahar a wannan rana, shine wannan minti, wannan 78 ɗin, ita kuma sai mu ƙaddara ta a matsayin minti 78. Idan muka ƙaddara ta a matsayin minti 78, sai mu ce to minti 78, sai mu ce minti 78 plus minti 54, minti 78 plus minti 54, abinda zai bamu minti 132. Minti 132 idan muka cire, za mu ga muna da awa 2 da minti 12. Muna da awa 2 da minti 12. To a wannan ranar muna da awa 2 da minti 12. Wannan 12 ɗin da muka aje ta, idan muka ɗauki biyu muka ƙara akan, idan muka ɗauki ɗaya muka ƙara akan 12, zai ba mu ƙarfe 1, sai ya ba mu ƙarshen lokacin sallar azahar a wannan ranar zai zama ƙarfe 2 da minti 12. Abin da zai ba mu kenan ƙarfe 2 da minti 12, wanda shine zai ba mu daidai lokacin sallar azahar a wannan ranar. Idan kuma muna son mu gane a lokacin sallar la'asar a wannan ranar, wanda kuma sai mu ce tunda a lokacin da rana ta je ƙarfe 12, wanda ya bamu awa 12, wanda kuma mun riga mun sani cewa a tsakanin lokacin sallar azahar zuwa lokacin sallar la'asar, za mu ce mu ƙaddara akwai kusan awa 3, ko kuma mu ce akwai kusan awa 2. To sai mu ƙaddara mu ce awa 4, tunda ƙarfe 4 ne, sai mu ce to awa, sai mu ce awa 12, sai mu ce plus awa 4 na ƙarfe 4. Sannan sai mu buga wannan awa 16 sau, sai mu buga awa 16 sau sakan 78. Abinda zai bamu minti 1000, zai bamu sakan 1248. Sai mu zo mu raba shi da 60 mu ga minti nawa ne. Sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sai mu ga cewa minti 20 ne da sakan 48, amma mu ƙaddara shi a matsayin minti 21. A matsayin minti 21. Yawwa, idan muka ƙaddara shi a matsayin minti 21, to shikenan, sai mu ɗauki ƙarshen Sallar azahar ƙarfe 2 da minti 12, sai mu ce plus minti 21, sai mu ƙara minti 78, sai mu sake ɗauko minti 78 mu ce plus 78. To idan muka ce plus 78, sai mu haɗa su mu ga duka za mu samu a minti nawa ne za mu samu a gabaki ɗaya. To sai mu ce a minti 12, minti 12 ga minti 21, sai mu ce kuma ga minti 78. Idan muka haɗa zai ba mu minti 111. Minti 111 idan muka cire minti 60 shine awa ɗaya, zai ba mu an samu awa 1 da minti 51. Idan muka ɗauko ƙarfe 2 muka haɗa da ƙarfe 1, zai ba mu ƙarfe 3 da minti 51, wanda a wannan rana kuma lokacin sallar la'asar shi kuma zai fara ƙarfe 3 da minti 51. To idan muna so mu gane lokacin sallar magariba a wannan rana, sai mu ce to ƙarfe 3 da minti 51, sai mu ce ƙarfe 3 da minti 51 a wannan ranar. To shikenan, ita kuma sai mu ce daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 6 za mu ce awa 6 ne. Kun ga mun samu awa 18. Idan muka buga awa 18 sau sakan 78, muna da minti 1404. Idan muka raba da 60 za mu ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da 1, da 2, da 3. Zai zama muna da minti 23 da sakan 24, amma mu kaddara shi a minti 24. Minti 24, sai mu ce to plus minti 24. To a wannan rana kuma tunda a sallar azahar da sallar la'asar, wanda tunda a sallar da take fuskanto mu ita ce sallar magariba, to sai mu ce 78, sai mu ce sau biyu, abinda zai bamu muna da minti 78, sai mu ce plus 70, sai mu ce plus 78 plus 78. Idan muka haɗa su ga baki ɗaya, sai mu ga nawa za mu samu. Za mu ce minti 51, za mu ce minti 51 plus minti 24 plus minti 78 plus minti 78, abinda za mu samu, za mu samu minti 231. Minti 231, sai mu ga yana da awa nawa. Sai mu ce awa ɗaya, biyu, uku, yana da awa 3 da minti 51, awa 3 da minti 51. Idan muka ce awa 3 ga awa 3, shine zai bamu awa 6. Sai mu ce awa 6 da minti 51, wanda daga wannan rana kuma za mu ga lokacin sallah wanda zai kama ƙarfe 6 da minti 51. Wanda kuma idan muna son mu gane a lokacin sallar, idan muna son mu gane a lokacin sallar kuma a isha'i a wannan ranar, wanda kuma idan muna son mu gane lokacin sallar isha'i a wannan ranar, wanda sai mu ga cewa sai mu ɗauki awoyin da rana take tafiya a kullum, shine awa 24 take zagaye wannan da'ira, a wadda take zagaye da'ira in ta duniya. To sai mu ce mu ɗauki awa 24, sai mu buga sau 78, wanda idan muka raba da 60 za mu ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da 1, da 2, da 3, da 4, da 5, da 6, da 7, da 8, da 9, 30, da 1, da 2. Sai mu ga zai ba mu minti 31 da sakan 12. Mu ƙaddara shi minti 32. To a wannan lokacin idan muna son mu gane sallar isha'i, sai mu ce to minti 38, wanda muke 6 da minti 51, sai mu ce to sai mu ce 30, sai mu ce minti 50, minti 50, sai mu ce minti 51 Sai mu ce plus minti 32, abinda zai baka minti 83. Idan muka cire awa 1, zai ba mu awa 1 da minti 23. Awa 1 da minti 23 zai ba mu, sai ya nuna mana idan muka ɗauki awa 1 zai ba mu 7 da minti 23, wanda shi zai nuna mana cewa a wannan ranar sallar isha'i za ta kama ƙarfe 7 da minti 23. Idan ko muna son mu gane a wannan rana, idan ko muna son mu gane a sallar asuba a wannan rana, idan muna son mu gane sallar asuba, sai mu ɗauki a azahar, a la'asar, magariba, isha'i. Kun ga mun samu sallah huɗu kenan. To sai mu ɗauki wannan 78 sai mu buga sau huɗu. Idan muka buga minti 78 sau huɗu, abinda zai bamu minti 312. Minti 312 kuma a minti 312 zai bamu. A cikin minti 312 za mu fara ƙirgawa ne daga kan 12 da rabi da minti 8 na dare, a lokacin da rana take ƙasan duniya, take tsakiyar ƙasan duniya ta ƙasa. Sai mu cire minti 38, sai mu ce a cikin minti 38, sai mu ce idan muka ɗauki minti 22 a cikin minti 312, idan muka ɗauki minti 22 muka ƙara, zai ba mu saura minti 290. In muka ƙara minti a awa, in ƙarfe 12 da rabi da minti 8, idan muka ƙara minti 22, shine zai ba mu ƙarfe 1 daidai. To sai mu ga awa nawa ne sauran minti 290, za mu ga awa nawa ne. Sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, za mu ga awa 4 ne. Awa 4, za mu ga awa 4 da minti 50. Awa 4 da minti 50. To idan muka ɗauka za mu ce a ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai mu ce to ƙarfe, sai mu ce ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Sai mu ce to ƙarfe 5 sallar asuba za ta kama ƙarfe 5 da minti 50 a wannan ranar. Sallar asuba za ta kama ƙarfe 5 da minti 50. Wanda insha Allahu a duka wannan misalan da muka kawo, wanda mun kawo sa ne a matsayin cewa a iya wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta 78, wanda a kanta ne duka lokutan sallah suke zama, suke bayyana, da kuma yanayin caccanzawar rana. Domin duk yadda rana za ta canza, ita wannan aya ta 78 ɗin idan aka yi amfani da ita a matsayin kulkin da za a gane lokutan rana, wanda insha Allah kowane ɓangare kake na duniya, in za ka yi amfani da wannan 78 ɗin, ka ɗauke ta 78 a matsayin sakan 78, sai ka buga 12. Idan ka buga so 12, abin da ka samu sai ka mai da su mintuna. Mintunan da ka samu sai ka ƙara a kan lokacin da rana za ta zo in wasa in sama'i, wanda in ka ƙara wannan mintunan shine zai baka lokacin da za ta yi in zawali, lokacin da sallar azahar zai kama. Wanda kuma idan ka sake ɗaukar wannan awoyi ka ƙara, zai zama awa 16 ka ƙara. Idan kana son ka gane sallar la'asar, sai ka sake ɗaukar awa 4 ka ƙara akan awa 12, sai ka buga kuma da 78, wanda kuma sai ka ƙara 78, wanda shi zai baka sallar la'asar. Wanda kuma idan kuma ka ɗauki wannan 78 ɗin kuma ka buga so biyu, in ka ƙara kuma da awa 6, in ka ɗauki awa 6 ka ƙara akan 12, 18. Idan ka buga so 78, so sakan 78, abin da ka samu sai ka raba da mintuna, sai ka kuma ɗauki 78 so biyu, mintuna 78 so biyu, su kuma sai ka haɗa da waɗancan mintunan, shine zai baka sallar magariba. Sai kuma sallar isha'i, sai ka ɗauki awa 24 ka buga ta so sakan 78, wanda kuma shine zai baka sallar isha'i. Wanda kuma idan muka diba za mu ga cewa a wannan aya ta 78 da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, za mu ga cewa ita ce wadda kuma take ɗaukar suna Allah Hakimu.
Za mu ga cewa ita ce take ɗaukar suna Allah Hakimu. Domin idan ka tara adadin suna Allah Hakimu, abinda zai baka 78. Domin ha'un tana ɗaukar 8, sai kafun tana ɗaukar 20, sai ya'un tana ɗaukar 10, sai mimun tana ɗaukar 40. Idan ka haɗa 40 da 10 zai baka 50, in ka haɗa 50 da 20 zai baka 70, ka haɗa 78 zai baka 78. Wannan ita ce hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala a wadda ni bincike ni gano tafiyar lokutan sallah a cikin Alƙur'ani mai girma, da kuma wannan a ayar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo ta 78, a wadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa aqimis salata liduluki shamsi, wanda Allah ya kawo ta a aya ta 78. Kuma a cikin wannan sura ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓo a sallah daga sama, ya mi'raji da Isra'i da mi'raji. A sannan kuma a bayanin da nake so kuma in sake ma a mutane shine, a kamar yadda muka yi magana wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a masu fitowa daga gabas su uku ne, sannan kuma masu faɗuwa daga yamma su uku ne. Kamar yadda na ce maku, a na farko wannan burbushin hasken rana shi zai fara fitowa, sai jan hasken rana zai bayyana, sai kuma rana ta bayyana a ɓangaren gabas. A ita karan kanta rana idan muka diba za mu ga a tafiyar da take akan wannan da'ira ta falakin da take zagaye duniya, lalle za mu ga cewa sujada ne take yi ma Allah Subhanahu wata'ala. Dama an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan maganar rana da taurari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan su suna yi ma Allah sujada ne, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Hajji a aya ta 18, wanda Allah Subhanahu wata'ala yana faɗa cewa bismillahir rahmanir rahim, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas. Allah Subhanahu wata'ala ya ce ashe baka gani ba cewa lalle Allah Subhanahu wata'ala cewa waɗanda suke cikin sammai da ƙasai da rana da wata da duwatsu da taurari da dabbobi da mafi yawan mutane suna sujada ga Allah Subhanahu wata'ala. To a binciken da ni gano cewa a duk lokacin da rana take sujada, za ka samu su ma mutane a wannan lokacin suke yin sujada. Kamar yadda zan kawo misali. Allah Subhanahu wataala da ya tashi ya fara kawo magana cewa aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil laili. Ka tsaye da sallah a lokacin da rana ta karkata. Wanda a lokacin da rana ta karkata ɗin, lokacin da rana ta karkata shine lokacin da ta yi zawali, kamar yadda za mu gani. A lokacin da rana take tsakiyar wasaɗin sama'i, a lokacin rana bata karkata ba. A lokacin rana tana tsaye ne, tana ƙiyam, ma'ana tana ƙiyami ne, ta tsaya daidai a wannan lokaci wanda bata riga ta yi ruku'u ba ko ta yi sujada, wanda mu ma a wannan lokacin ba dama ka yi sallah sai lokacin da rana ta zo daidai nan, ma'ana ta yi ruku'u, ma'ana ta yi sujada kenan, wanda daga wannan lokacin mu ma yake nuna cewa lokacin sallah azahar yayi. Misali, sai mu ga cewa a lokacin da manzo Allah sallallahu da ya ce a manzo Allah sallallahu da ya ce masu bullowa daga gabas guda uku ne, sannan masu faɗuwa daga yamma guda uku ne. Idan muka lura cewa lokacin da hasken alfijir, hasken rana ya keto akan wannan munzila ta alfijir ya bayyana, lokacin yake nuna lokacin sallah yayi, wanda zaka samu ita lokacin kuma sai wannan muƙaddara, bari mu sa ɗigo guda uku yadda za mu fahimta. Muƙaddara wannan ɗigon, sai wannan ɗigon munzila ta farko, sai munzila ta biyu, sai munzilar da rana take a kai. Wannan ita ce munzilar da rana take a kai, sai kuma munzila ta huɗu, sai munzila ta biyar. Wannan munzila ta ɗaya, munzila ta biyu, munzila ta uku, munzila ta huɗu, munzila ta biyar, wanda rana tana kan wannan munzila ta tsakiya.
Wanda abin da za mu lura da shi a nan shine, daga lokacin da wannan, a wannan yanzu rana sujada take ma Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma lokacin da rana ta zo nan, lokacin da haskenta zai burbusho daga gabas, wanda mu kuma a lokacin za mu ga hasken alfijir, haskenta, wanda daga wannan lokaci mu kuma za mu tashi mu yi sallah, wanda ita kuma a lokacin rana tana ma Allah subhanahu wata'ala sujada, wanda har zuwa rana ta bullo. Daga lokacin da rana ta bullo, wanda daga lokacin da rana ta bullo ta zo tsakiyar sama, misali, tun da rana, idan rana ta zo tsakiyar sama, misali, idan rana ta zo tsakiyar sama, gashi mu kaddara mu ce nan rana ce. To tun da nan rana ce, za mu ga cewa akwai munzila guda biyu da take gabanta, sannan akwai munzila guda biyu da take bayanta. Lokacin da rana ta zo tsakiyar sama, za mu ga cewa a lokacin ba dama mu yi sallah har sai an samu rana a lokacin wannan munzilar. Misali, sai mu ce wannan munzilar, nan rana, nan munzila biyu, wanda kun ga za mu ga cewa lokacin da rana ta karkata ta baro tsakiyar sama, kaga tana kan lokacin tana kan nan, wanda shi yake nuna ta yi sujada ma Allah subhanahu wata'ala, wanda mu ma a lokacin sallar mu yayi na azahar, wanda mu ma a lokacin za mu yi sallar azahar. Wanda idan kuma muna son mu gane cewa a lokacin sallar la'asar na rana, sai mu ga cewa to daga lokacin da haskenta ya zo akan wannan munzila na ƙarshe a tsakiyar sama, ita kuma za mu samu gata ta gangara. To daga wannan lokacin shi yake nuna maka cewa lokacin sallar la'asar ya yi. Yanzu duka za mu yi abun kama haka yadda zai ba mu natija. Yawwa, daga lokacin da rana ta zo na tsakiya, kun ga za mu ga cewa munzila biyu na bayanta, za mu ga cewa munzila ɗaya ta zo tsakiyar, munzila ta ƙarshe ita ce za ta bayyana a tsakiyar sama, sai ta biyu ta karkata, sai wadda rana ta karkata, wanda kuma ta ci rabin tafiyarta tsakanin tsakiyar sama da kuma ƙarshe da kuma ɓangaren yamma, wanda ta zo a nan, shi yake nuna lokacin sallar a la'asar yayi, wanda a lokacin kuma rana ta yi ma Allah subhanahu wata'ala sujada. Mu ma wanda wannan lokacin shine lokacin sallar mu. Sai kuma lokacin da ita, sai lokacin da kuma rana sai lokacin da rana nan, lokacin da rana ta zo ɓangaren yamma ne. Lokacin da rana ta zo ɓangaren yamma, za mu ga cewa lokacin da rana ta zo ɓangaren yamma, a lokacin bayan ta faɗi ta yi ma Allah subhanahu wata'ala sujada, mu ma a lokacin za mu je mu yi sallah, za mu ma Allah subhanahu wata'ala sujada, wanda kun ga shi yake ba mu lokacin sallar a magariba. Sai lokacin sallar isha'i. Lokacin sallar isha'i, sai mu ce daga lokacin da kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu bullowa daga gabas su uku ne, masu faɗuwa daga yamma su uku ne. Idan muka lura, lokacin da rana ta faɗi, ta riga ta faɗi, ta je ƙasan duniya, za mu ga munzilar da take bayanta, sai munzila kuma wadda take akan daidai katsul istawa ɗin nan, wadda wannan munzila ita ma tana faɗuwa. Kaga munziloli, kaga hasken rana, wanda shi wannan shine yake zama idan rana ta faɗi akwai jan shafaƙi da za mu gani a sama ɓangaren yamma, wanda bayan rana ta faɗi rana za ta bar shi, jan shafaƙi na farko, sai jan shafaƙi na biyu, wanda shi ma in ya ɓata, wanda shi yake ba da lokacin sallar a isha'i yayi, wanda taurari za su bayyana. Wanda kun ga cewa a lokacin da rana take ma Allah sujada subhanahu wata'ala, mu ma lokacin sallar kuma a lokacin sallar isha'i yayi. To da wannan ne za mu gane cewa a lalle Allah subhanahu wata'ala a haka ya tsara lamarin, wanda duka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa da dabbobi da duwatsu da taurari da rana da wata. Allah subhanahu wata'ala ce da mafi yawan mutane suna yi ma Allah sujada subhanahu wata'ala. Wannan abubuwan da ni gano kenan a cikin Alƙur'ani mai girma.
Game da ita ma duk lokacin da mu muke sallah, ita ma a lokacin rana take ma Allah subhanahu wata'ala sujada. Wanda kuma insha Allahu za mu kawo karatuttuka a dangane da haka kamar misalan da na kawo. A wannan insha Allahu mun gama da abun da ya shafi babe na rana. Idan muka koma kuma su wayancan a shika-shikan guda uku wanda yanzu za mu ambata su, wanda muka yi bayani muka ce cewa a guda ukun sun jingina da tafiyar da wata yake yi a sama. Su ne azumi, zakka da hajji. Idan muka lura za mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Baqara, amma na manta aya inda Allah subhanahu wa ta'ala, ko aya ta 189 ce, ina ga kamar dai na dan manta aya wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman shahida minkum shahara falyasum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya shaida daga cikin ku ya ga wata yayi azumi. Da wannan za mu gane cewa lallai azumi baya yiwuwa a ganshi har sai da ganin wata. Azumi baya yiwuwa a ganshi har sai da ganin wata. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yayi magana akan maganar zakka, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a bada zakka. Haka ita ma zakka ba za ta yiwu a yi ta ba sai da lissafi, sai da lissafi na ƙirgen kwanakin wata, wanda kuma shi yake ba da dama a yi zakka in lokacin fitar da zakka ya da lissafin kwanan wata. Kuma shi ma lissafin kwanan wata wajen ba da zakka, ai mutum yana lissafawa ne daga lokacin da wata ya kama zuwa kuma lokacin da shekara za ta sake zagayowa ya ba da zakka. Sai kuma a magana aikin haji, wanda shi ma aikin haji ba zai yiwu mutum ya yi shi ba sai lokacin da watan Zulhajji ya kama, wanda shine wannan watan kamawarsa, wanda shine yake bayyanar da shirye-shiryen aikin haji. Wanda idan muka lura dukkan waɗannan ibadodin guda uku da muka kawo sun jingina da wata ne, sai kuma waccan ibada da muka kawo wadda ita kuma ta jingina da tafiyar da rana take yi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Allah subhanahu wata'ala yana magana game da abin da ya shafi yadda za mu yi lissafi na musan kamawar watanni da kamawar shekara da yadda tsarin su yake. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Yunus aya ta 5, wanda Allah subhanahu wata'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana cewa shine wanda ya sanya wa rana haske, kuma shine wanda ya sanya wata haske, kuma ya ƙaddara masu masaukai domin mu san adadin shekara da lissafi. Domin mu san adadin shekara da lissafi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba don kuma ya halicce su ba, ba don kuma ya halicci wannan ba sai don gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa yana bayyana ayoyinsa ga mutane masu sani. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Yasin a aya ta 39 zuwa aya ta 40, wanda Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana cewa wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunul qadim. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa wata mun ƙaddara masa masaukai tun daga farkon haskensa har zuwa ya koma ya dushashe. Wanda wayannan masaukai ɗin za mu zo mu yi magana a kansu, Masaukan da Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya ma wata wanda yake tafiya a kansu, wanda su ne a munziloli guda 28, wanda insha Allah kuma Allah ya kawo natija a cikin wannan aya ta alƙamar. A ciki ne Allah ya tabbatar da wayannan munziloli guda 28 da ita karan kanta tafiyar wata ɗin yadda take a da'irar falaki. Duka a wannan kalma ta kamar ɗin ana Allah Subhanahu Ta'ala duk ya fitar da komai, da digiri ɗin da wata yake samu a kullum, tafiyar da yake yi, daraja digiri ɗin da yake samu a kullum, da zaman da kwanakin da yake yi a buruji, da lokacin da yake samu a munzila, duka Allah Subhanahu Ta'ala ya kawo a cikin wannan aya wadda za mu zo mu yi bayani a kanta. Sannan Allah Subhanahu Ta'ala yake cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa lailu sabiqun nahar. Allah Subhanahu Ta'ala ya ce wa kullum fi falakin yasbahun. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce rana baya dacewa a gare ta a rana baya dacewa a gare ta a ta riski wata. Sannan kuma Allah Subhanahu Wata'ala ya ce kuma haka dare baya dacewa a gare shi a ya tsere ma wuni. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce wa kullum fi falakin yasbahun. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce kowane daga cikinsu yana tafiya ne akan hanyar sa wadda Allah Subhanahu Wata'ala ya kaddara masa. Ma'ana idan muka lura za mu gane cewa a wannan Allah Subhanahu Wata'ala ya bayyana mana cewa falakin da rana take tafiya akan shi a da'irar sama daban, sannan falakin da kamar shi ma yake tafiya a sama a da'irar shi shi ma daban, a da'irarsa shi ma daban, wanda insha Allah duka za mu zo a mu yi bayani. Sannan Allah Subhanahu Wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma har ila yau, Allah Subhanahu Wata'ala ya ce yake wa huwa allazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce shine wanda ya sanya mana taurari domin mu shiryi da su a cikin duhuwan sarari da kuma cikin duhuwan ruwa, ma'ana yawa. Sannan kuma Allah Subhanahu Wata'ala ya ce Allah Subhanahu Wata'ala ya ce wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce qad fassalna al-ayati liqaumin. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce haƙiƙa yana rarrabe ayoyinsa ga mutane masu sani. Sai kuma Allah Subhanahu Wata'ala shike cewa wa alamatin wa bin najmi hum yahtadu. Allah Subhanahu Wata'ala ya ce lalle taurari wata alama ce wadda mutane suke gane wasu abubuwa, suke shiryuwa da su, suke gane wasu abubuwa, wanda da tafiyar taurari ne zaka gane lokacin fitowar rana da lokacin sallah da lokacin wasu abubuwa da dukkan wasu abubuwa. Wanda shi wannan ilimi na falaki, a kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba, ya kasu kaso uku. Akwai ya kasu kashi uku, akwai ilimin taqwim, akwai ilimin tanjim, sannan kuma bayan wannan kuma ina gana mata ɗayan guda uku ne dai, wanda insha Allah a duka za mu zo mu yi bayani dai a kansu insha Allah. A sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala da yake cewa a shamsu wal qamaru a bihusban. Allah Subhanahu wata'ala yake cewa a rana da wata suna tafiya ne akan lissafi. Rana da wata suna tafiya ne akan lissafi. A cikin suratul Yasin aya ta 5, Allah Subhanahu wata'ala yana cewa a rana da wata suna tafiya ne a kan lissafi, wanda dukkan zamu ga da tafiyar da rana take yi a kullum, lallai ba haka kawai suke tafiya ba, suna tafiya ne akan wata ka'ida ta lissafi wadda Allah Subhanahu wata'ala ya bayyana, wadda Allah Subhanahu wata'ala ya sanya masu. Wanda kuma Allah Subhanahu wata'ala ya sake faɗa a cikin Alƙur'ani inda Allah Subhanahu wata'ala shike cewa a wa shamsu wal qamaru in husbana. Allah Subhanahu wata'ala ya ce rana da wata suna tafiya ne akan lissafi. A sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala ya sake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma inda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa a bismillahir rahmanir rahim a was sama'i zatil buruj. Allah Subhanahu wata'ala ya ce Allah Subhanahu wata'ala yana rantsuwa da sama ma'abuciyar buruje na lissafin shekara. Idan muka lura za mu ga cewa a masu yin kalanda suna lissafi ne da tafiyar da rana take yi a cikin burujai, da su kansu burujan a da tafiyar da suke yi a da'irar sama, wanda insha Allah za mu zo mu yi bayani Kamar yadda tsarin yake. Kuma a cikin Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin wannan suratul Buruj ɗin, inda Allah ya ce was sama'i zatil buruj, idan muka lura, Allah subhanahu wa ta'ala na farko ya cire adadin tafiyar da rana take yi na zagayawar da take yi a kullum, wanda burjai suke zagayawa da rana a kullum da sauran taurari a cikin awa 24, wanda kuma rana tafiyar da take ita ma a kullum a cikin wannan da'ira ta falakin burjai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya cire tafiyar rana da take yi da kuma su wa'annan darajojin da rana take samu a cikin kowane burji. Domin rana idan ta shiga, rana a kullum tana samun daraja ɗaya a cikin awa 24. Rana tana samun daraja ɗaya, wanda tana samun ƙiƙa 24, duk minti 24 tana samun ƙiƙa ɗaya. Wanda idan kuma ka buga 24 so 60 shi zai baka, idan ka buga minti 24 so 60 shi zai baka minti 1440. Idan ka zo ka raba da 60 shi zai baka awa 24, wanda shi zai baka duk cikin awa 24 rana tana samun daraja ɗaya, wanda kuma a kwana 30 tana samun daraja 30 a kowane burji. Wanda waɗannan burjai guda 12 ne kamar da za mu kawo, wanda kuma idan ka buga daraja 30 so 12 shi zai baka a daraja a 360, wanda shi ne adadin a da'iratul buruj gabaki ɗaya da kuma da'ira ta duniya gabaki ɗaya, wanda insha Allahu kuma za mu kawo bayani akan haka. Sai kuma abun nan, sai kuma kwanakin da take yi a munzila, wanda in ta shiga kowace munzila tana kwana 13. Sannan su karan kansu a wannan burjai da na gaya muku, rana tana samun kwana 30, tana samun daraja 30 a kowane buruji, wanda kuma za mu ga cewa a misalin da zan kawo, za mu ga cewa lallai ma'abuta bincike a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ta wannan hanyar ce suka gano a kwanakin shekarunsu, suka iya lissafin shekarunsu kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Domin kafin zuwan Alƙur'ani, kafin zuwan Musulunci, a mutanen da ya kasance lissafin shekaru da kwanakinsu ya ɓace masu. Amma daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo masu, daga ranar suka karanta was-sama'i zatil buruj, daga wannan ranar suka gane cewa lallai a rana suka, daga wannan ranar ce suka gane cewa lallai lissafin, suka kaddara lissafin su da tafiyar da rana take yi, wanda za mu ga cewa idan muka lura a hatta da shekarar Bature, shekarar miladiya, wanda za mu ga tana kwana 365 da awa 6, dukkansu sun tabbata ne a cikin was-sama'i zatil buruj, a yadda zan kawo yanzu, a yadda zan kawo misalin insha Allah. Sannan kuma da sauran abubuwa za mu kawo insha Allahu, da kuma maganar wata da na kawo insha Allahu, shi ma yanzu zan kawo bayanin a taƙaice. Amma saboda gada ya zama bidiyon mu ya yi nauyi, ina ga zan yi ƙoƙari zan ɗan yanke bidiyon a nan, sai mu ɗora a kan darasi na biyu, saboda yanayin bayanin zai ɗauki lokaci, sai ya zama za mu yi bidiyo na biyu yanzu insha Allahu. Abin da nake fata shine ga wayanda ba su kalli a wannan bidiyo ɗin na farko ba, da Allah su yi ƙoƙari su kalli a wannan bidiyo na biyu wanda zan ɗaura, domin akan wannan bidiyo na biyu akan shi ne zan yi bayani ranar da za a ga wata da ranar da za a haifi wata da lokacin da wata ɗin zai dinga samu yana faɗuwa. Sakamakon ina so in ɗaura bidiyon ne a Facebook. Facebook kuma yanayin bidiyo zai yi nauyi, ba dole ba ne in su karɓe shi. Shi yasa za mu tsaya a nan. Amma ga waɗanda suke da buƙatar Da wanda suke da buƙatar sanin wannan lokuta wanda na faɗa, ranar da za a ga wata da lokacin da zai faɗi da yadda tsarin wata ɗin yake, wanda insha Allahu su kuma za su ziyarce mu a YouTube channel ɗina, wanda shine za su rubuta a Koyon Ilimin Falaki a Sauƙi TV. Koyon Ilimin Falaki a Sauƙi TV, wanda insha Allah idan suka je YouTube za su gani kuma za su tsinci wannan karatu wanda zan yi na ranar da za a haifi wata da kuma lokacin da za a ga, da kuma lokacin da shi za a ga watan, da kuma lokacin da watan zai faɗi, da kuma lokutan da watan zai dinga samu yana faɗuwa, da kuma lokutan da watan zai dinga samu yana faɗuwa, da kuma lokacin tsayuwar watan. Wanda insha Allah ina ga zan tsaya nan, sai zan ɗora bidiyo na biyu. Wayanda kuma ba su kalli bidiyo na farko ba su yi ƙoƙari su je su kalle shi. Wayanda kuma suka kalli bidiyo na farko su yi ƙoƙari su je su kalli na biyu ɗin a YouTube. Duk da shi ma zan ɗaura shi a Facebook, amma ba dole ne in na ɗaura shi wanda suka kalli bidiyo na farko su iya ganin shi ba, saboda yanayin yadda za a watsa shi. Wanda insha Allah ina gare zan tsaya nan. Wa bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu zan shiga darasi na biyu insha Allah. Na'am.